شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar, 8 ga watan Safar a shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 242. In ba a manta ba, muna karatu cikin Kitabul Imara. An gane ko? Makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen babul musabaqati bainal khayli wa tadmiriha. Haka ne? Da haka yau za mu tashi babin da ke biye masa. Babun alkhailu fi nawasiha alkhairu ila yawmil qiyamah. Babun da yake bayani akan dawakai, Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi a gashin kansu da kirjinsu. Ko ya zama nawasi jam'u nasiya, nasiya shine gashin gaban goshi. To amma shi doki ba iya gaban goshinsa ne yake da gashi ba, har kirjinsa ko? To duk wannan gashin ana kiransa da suna nasiya. Amma in na mutum ne, iya gashin gaban goshinsa shi ake kira nasiya. Kalla la illam yantahi la nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khati'a. Da haka kalmar nasiya ana nufin gashin gaban goshi. To sai dai a larabce wani lokaci Larabawa sukan ce nasiyatul khayli, suna nufin doki duka, ba wai iya gashin gaban goshinsa ba, ana nufin dukan dokin. To dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa shi doki gabaki ɗayansa akwai alkhairi a tattare da shi har zuwa tashin alkiyama. Amma wani irin doki ake nufi? Dokin da ake yin hidimar addini a kansa. Domin a da abin da ya fi komai inganci na kayan sufuri wanda ake hawa a yada addini, a hau a je wa'azi, a hau a je jihadi, shine doki. Ya fi dukkanin sauran kayan sufurin juriya da kuma sauri. Ya fi raƙumi, ya fi jaki, ya fi alfadari. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi a nan yana kwadaitarwa ne akan tattalar abin hawa dan hidimar addini. Kaga yanzu a yaren zamani sai ka ce motocin wa'azi, motocin ɗaukar gawa, an gane ko? Da ire-irensu. To da haka dai lallai dawakai akwai alkhairi a tattare da su har zuwa tashin alkiyama. Hadisi mai lamba ta 1226, hadisu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alkhailu fi nawasiha alkhairu, dawakai a gashin gaban goshinsu da kirjinsu akwai alkhairi. To daka dawakai a nan duk da ba a yi kaidin su ba, amma kamar yadda bayani ya gabata ana nufin dawakai na hidimar addini. Shine Dr. Fuad Abdulbaki a ta'aliqin sa ya ce ai alkhailul ghaziyatu fi sabilillah. Ana nufin dawakai na hidimar addini, kama da jihadi, kama da wa'azi, kama da dukkanin wasu ayyuka na tallafawa addini. To irin dawakan da aka tattala dan wannan aikin akwai alheri a tattare da su har izuwa tashin alkiyama. To kaga wannan yana kwadaitarwa akan ayi tattalin, yana kwadaitarwa akan masu dama mawadata su rinka saiwa masu wa'azi abin hawa. Ladan da mai wa'azin ya samu kai ma zaka samu. Musamman masu shiga ƙauyuka, zaka ga wani Allah madaukin sarki ya sa masa juriya, Yana da sanya fita wajen gari ya je ya wa'azi, ko dai ya je ƙauyen musulman da ba su san addinin ba ya koya musu alwala, ya koya musu tsarki. Domin akwai da yawa musulmai a ƙauyukanmu, tsakaninsu da musuluncin kawai suna ne. In ka cire sunan, ba wani abu da za su ɗorar game da musulunci, sai dai kawai su ce su dai an haife su musulmai, amma meye musuluncin ba za su iya gaya maka ba. Ya ake tsarki ba za su iya ba, ya ake alwala ba za su iya ba, ya ake sallah ba za su iya ba. Kawai sun tashi sun ga iyayensu suna yi, su ma suna kwatantawa, amma babu ilimi a ciki kwata-kwata. To kaga wannan irin musuluncin lallai lallai mai shi yana cikin haɗari, kuma yana buƙatar a kawo masa agaji. To zaka samu akan samu ɗaiɗaikun ustazai daga cikin birni wanda sukan je irin waɗannan wajajen lokaci bayan lokaci, amma fa suna shan wahala, babu tallafi. Zaka samu da yawan mawadata a cikin birni ba ta irin waɗannan ma suke ba. Wani mawadacin zaka samu a cikin birni, iyayensa, kakanninsa, danginsa duk suna irin wannan ƙauyen, irin wannan rayuwar suke yi. Shi Allah ya tsamo shi ya kawo shi birni ya yi masa arziki, baya tuna makomar danginsa da ƴan uwansa. Kai yanzu a birni kana samun malaman da suke karantar da kai, kana jin wa'azi, amma su wa'incan duk ba su jin wannan. To ya kamata a ce ko wani bai sa kansa ba, idan dai kana son ƴan uwanka da alkhairi, kai da Allah ya yi wa wannan alkhairi ya fito da kai birni, ya sa kai ka samu sa'ada, ka samu wayewa, ka samu haske na musulunci, haske na karantarwa da wa'azantarwa, to aƙalla kai ma ka kai wannan irin alherin garinku. Ka je ka gina masallaci, ka gina makaranta, ka ɗau wani ustazu daga birni mai nauyin, mai sauƙin nauyi, ka kai shi ka ajiye shi a wajen. Ɗan dai cinsa da shansa da ɗan albashin da za ka rinƙa bashi ƙarshen wata, wanda bai fi ƙarfin arzikinka ba, kai masa. In ma zuwa zai rinƙa yi, sai masa ɗan wani mashin a rinƙa bashi kuɗin mai. To sai ka ga abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Sai ka ga baka da fargaba a lahira, iyayenka sun bauta wa Allah yadda ya kamata. Amma kar ka ɗauka takamar kai kana binni, kila ka gina masallaci a binni, kila kai ka iya sallah, kila kana taiwa mutane kyaututtuka, amma baka damu da makomar iyayenka ba na su su san addini, su bauta wa Allah yadda ya kamata. Ka ɗauka in an je lahira kawai wannan aikin naka zai sa su ma a ce su zo su shige, ba zai yiwu ba. Kowa sai an tsayar da shi an tambaye shi. Kuma kai sai ka amsa babbar tambaya: me yasa iyayenka suka rayu a cikin irin wannan halin, baka fahimtar da su addini ba, baka karantar da su ba? In kai baka da lokaci, me yasa baka ɗauki wanda zai karantar da su ba? Me yasa kawunka, kanin mahaifinka ko wan mahaifinka bai iya sallah ba? Kai ka tare abin ni kana da kuɗi, baka je ka koyar da su ba, baka ɗauki wanda zai koya musu ba, baka kuma ɗauko yara daga ƙauyen ku sun zo binni su sun koya don su koma su karantar da su ba. Kaga wannan akwai ƙalubale ƙwarai da gaske. To haka nan zaka ga a wasu wajaje ana buƙatar motar kai mutane makabarta. Ga masu wadata nan da manyan motoci, amma a unguwa babu motar kai mamata makabarta. Kaga irin wannan ma ko shakka babu cutar da kai da kai ne. In kana da damar kai ba kai ba, ba kowa ka cuta ba, farko kanka ka fara cuta. An gane ko? To da ire-iren waɗannan abubuwa na hidimar addini, ko 'yan agaji suna buƙatar mota ta zuwa ayyukan agaji na taimakon addini, kana da damar ka sai musu, ba ka sai musu ba, ka cuci kanka. Da haka sahabbai za mu ga a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai da yawa waɗanda suna da damar su yi ayyukan da'awa amma ba su da kuɗi. Sai sukan zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama su ce, ba mu kaza, ba mu abin hawa wanda za mu hau mu je wa'azi, ba mu abin hawa wanda za mu hau mu je jihadi, ba mu abin hawa wanda za mu yi kaza. Wani lokaci mawadatan sahabbai sukan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama zakkarsu da kuɗaɗensu na taimakon addini, su ce idan buƙata ta taso a yi. Wani lokaci sai a yi rashin sa'a duk kuɗin sun ƙare kuma ga buƙatar ta taso. To irin waɗannan sahabban idan suka zo neman tallafi na hidimar addini, da karsashinsu da ƙoƙarinsu ba su samu ba, takaici sai cika zuciyarsu, sai su fashe da kuka. To shine Allah yake ba mu labari, laisa alal du'afa wala alal marda wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma alal muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Wala alal ladhina idza ma atawka litahmilahum Qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Allah yake rarrashin su ya ce irin waɗannan ba su da laifi. Laysa alal du'afa, babu laifi ga raunana, wala alal marada, babu laifi ga waɗanda suke marasa lafiya, wala alal ladhina la yajiduna ma yunfiquna, babu laifi ga waɗanda ana neman taimako amma ba kuɗin taimakawa. Duk talakawa ne, in sun sa a hannunsu aljihu, duk aljihun ma ya bule. Domin da kaji an ci aljihu ya bule, to ba komai a cikinsa. Daman aljihun talaka ne daga dabino sai guntun goro. In na ɗalibin ilimi ne sai kuma alƙalami, ɗan biransa ne duk ya masa tumbuɗi ya ɓata masa gefen aljihu. Ba wannan aljihu ne kawai na iska ta shiga nan ta fita can, amma ba wannan aljihun ake magana ba. Aljihun mawadata, nan daloli, nan sterling pound, nan euro, nan kaza, nan kaza. Wannan aljihun ma ɗinkin da aka yi masa ba zai taɓa yiwa ya yage ba, saboda tufafin mai tsada ne, telan ma ƙwararre ne, amma ba aljihun gama garin mutum ba ne ba. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce duk irin waɗannan masu uzurin ba da su ake ba, su ba su da laifi. Wala alal ladina la yajiduna ma yunfiqun. An gane ko? To sai Allah ya ce wala alal ladina idza ma atauka, haka babu laifi ga waɗanda idan suka zo maka, litahmilahum, dan ka ba su dabbar hawa dan su je hidimar addini. Qulta, kai kuma sai ka ce da su, la ajidu ma ahmilukum alaihi, ni ba ni da abin da zan ba ku hawo. Sahabi wani ya zo, ya ma'aikin Allah, a bani doki zan tafi unguwa kaza wa'azi. Sahabi wani ya zo, ya ma'aikin Allah, a ba mu dawakai za mu je wani waje akwai ayyukan agaji, akwai ayyukan gaggawa. Manzo Allah sai ce ni ba ni da shi. To idan annabi ya gaya musu haka, tawallau, sai su juya baya, wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i, suna zubar da hawaye saboda takaici. Wai irin abin da Bahaushe yake cewa ga bikin zuwa ba zanin daurawa. Da haka Allah ce irin waɗannan ba su da laifi. To tunda an kore waɗannan laifi, ashe akwai masu laifin. To su waye? Wanda suke da wadata suka ƙi su taimaka, laifin akan su yake. Sawa'an gwamnati ce, sawa'an attajiran gari ne suke da laifin. Sawa'an gwamnati ce ta watsar da harkar hizba, ba ta bawa hizba kaso mai tsoka wanda za a sa mai a gyara motoci a fita ai aikin Allah, laifinta ne. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala allazina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce lallai dawakai cikin su akwai alkhairi ila yawmil qiyamati, har izuwa tashin alkiyama. Da haka yanzu a fassarar da ta dace da zamani zaka iya cewa motocin hizba, an gane ko, motocin masu wa'azi, motocin ɗaukar gawa, lalle waɗannan motocin akwai alheri a cikinsu. To amma in daddawa da in bera da sata, daddawa da wari. Da yawan mawadata sukan siyo mota mai tsada sai su kawo su ce gashi ayi aikin agaji da ita. Amma sai kaga waɗanda za a bawa motar, 'yan agajin ko masallatan, ba sa kula da su. Motar da inda taka ce kai kaɗai sai kai shekara 10 kana morarta, amma sai kaga an kashe motar a kwana kaɗan, wata 5 mota ta lalace, a ce injinta ya buga. Sayyidina Umar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaukar wani ingarman dokinsa, kamar yanzu ka ce Hilux, mota mai tsada ta miliyoyin kuɗi, sai ya bawa wani talakan sahabi ya ce gashi na baka dan ka rinka hawa kana hidimar addini. Kwana ɗaya biyu Umar sai ga dokin ya lalace, an daina kula da shi, ya rame, ya kanjame, ba abinci. Takaici ya kama Umar, sai ya dawo ya ce da shi zo ka siyan mun da shi. Ma'ana yana so ya karɓe kayansa da wayo ya kula da abinsa, amma dai ba zai zo ya ce ba ni kawai ba, sai ya ce siyar min da shi. Sai annabi ya ji labari, sai kira Sayyidina Umar ya ce na ji kana cewa zaka sai dokin ne. Ya ce eh, ai na ga rukun da ya masa ne, babu mutunci, babu kimantawa, babu darajawa. Abu mai kima a baka dan ka kula da shi ka hidimar addini, amma ka lalatar. Sai manzo Allah ya ce rabu da shi, ko kyauta ya baka kakka karɓa, kakka karɓa. Sai annabi ya ba da ka'ida ya ce kaga misalin mutumin da yake kyauta ya zo ya ƙwace, Kamar kare ne da ya amai ya lashe. To kaga kamar shi wanda aka ce a bar masa ɗin ya je da laifin da ya aikata, domin wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba, cutar addini ne a fakaice. Da haka wannan yana daga cikin dalilan da yawa daga cikin mawadata zaka ga sun zo sun kashe kuɗinsu, sun sai mota mai kyau sun ba 'yan agaji, sun sai mota mai kyau sun kai ƙungiyar unguwa don a rinka ɗaukar gawa, sun sai. A jininmu yake, in dai abu namu ne na duka, to zai lalace, zai lalace. Yanzu ka shiga unguwanninmu nan inda ake wahalar ruwa, ka je ka ga inda 'yan siyasa suka yi wa mutane borehole borehole, suka sa musu ƙaton tanki, amma duk sun lalata, duk sun ba su sun lalace. Sun gwammace su rinka siyan ruwa. Gashi an kawo musu kyauta, ƴaƴansu su za su hau suna gani su sace fanal ɗin. Wannan ya zo ya ɓalle kan famfon, wannan ya zo ya kaza, ai saboda ba na kowa ba ne. Yanzu kuma jira suke wani ɗan siyasan ya sake zuwa, shi ma ya sake musu borehole. In an sha ruwan na wata ɗaya biyu, gobe su sace kayan. To rayuwa za ta yi da haka? Ba ɗan adam ɗin da zai kashe kuɗinsa yana gani ka lalata masa. Duk mai kuɗi ya fi ka son kuɗinsa. Wa'azin nan da ake yi ne da imani yake sa su yunƙura su fitar da kuɗin, ba dan ba sa so ba, dan su taimaka. Amma kai wanda aka taimaka wa kuma ko in kula, sai ka lalatar ko ka bari a lalatar. To gaskiya ya kamata mu gyara halayenmu. Annabi yana kwaɗaitar da masu wadata su siyi kayan hidimar addini, a lokaci guda kuma dole a yi wa waɗanda suke amfani da su ƙa'idoji da sharuɗa da kuma faɗa. Wasu kuma kaga sun je sun sissiyar da kayan. Wannan zalunci ne, Allah ya kiyaye. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihadi was Siyar, babun al-khailu ma'qudun fi nawasiha al-khairu ila yawmil qiyamati. Hadisi mai lamba ta 1227, hadisu Urwatal Bariqi, hadisun Urwatal Bariqi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al-khailu ma'qudun fi nawasiha al-khairu. Shi doki ko dawakai an ƙulla alheri a jikinsu baki ɗaya, ma'ana Allah ya yi musu albarka, musamman waɗanda ake hidimar addini da su, ila yawmil qiyamati, har a tashi alƙiyama. Al'ajar wal maghnam, ga lada ga ganima. Kalmar al'ajar wal maghnam, waɗansu malamai suka ce shine fassara na alkhairu ɗin da aka ce ma'qudun fi nawasiha alkhairu. Da aka me alherin shine al'ajar wal maghnam, zaka samu lada kuma zaka samu ganima. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Huraira ya ce alkhailu thalathatun, dawakai iri uku ne. Duk mutumin da kaga ya sai doki, a yaren zamani kace ya sai mota, to ɗayan uku ce. Hiya li rajulin ajar, wani yana neman lada da dawakansa ko da abin hawansa. Wa hiya li rajulin sitir, wani kuma yana sitirta kansa, yana buƙatunsa na rayuwa, ko da ba zai hau motar ya je wa'azi da ita ba, ko da ba zai hau motar ya je neman ilimi ba, ko da ba zai ba da motar a hau a fita wa'azi ba, to amma ta ne masa buƙatunsa nasa na kansa na iyalansa. Idan zai fita zai ɗau matarsa ya kai ta unguwa, a madadin ya barta ta je ta hau a daidaita sahu ta cakuɗeɗeniya da maza. Zai kai 'ya'yansa makaranta, shi ma zai je kasuwarsa. To kaga abin hawansa yana rufa masa me asiri na kansa. Na uku, manzo Allah ya ce wa ala rajulin wizr, akwai kuma wanda abin hawansa zunubi yake ja masa, sawa'an doki ne, sawa'an mota ce, sawa'an mashin ne, abin hawanka ne amma zunubi yake jawo maka. Zaka hau ka tafi yawon banza, zaka hau ka je gidan rawa, zaka hau ka je wajajen saban Allah, to kaga zunubi kake jawo kanka. Da ka sai mu hattara, lalle abin hawa baya fita daga ɗayan ukun nan, ko dai ya zama wanda za a nemi lada da shi, ko wanda za a rufa wa kai asiri da shi, ko kuma wanda za a ɗaukar wa kai da kai alhaki da shi. Shine maza Allah ya ce fa ammal ladhi hiya lahu ajrun, wanda abin hawansa ko dokinsa yake zame masa lada, fallazi yattakhidhuha fi sabilillah, shine wanda ya riƙe abin hawansa dan hidimar addini, dan zuwa neman ilimin addini ko zuwa wa'azi ko yaɗa da'awa ko makamancin haka. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce abin hawa Al-ajr wal maghnam, lada ne kuma ana samun ganima. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad was Siyar, babun al-jihadu madin ma al-barri wal fajiri. Hadisi mai lamba ta 1000. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce albarakatu fi nawasil khairi, albarka tana cikin dukkanin doki ko dukkanin abin hawa wanda annabi ya ce akwai alheri. Abin da yake da alheri ka cire shi? Da haka akwai malaman da suka yi istinbati ko suka yi fatawa da cewa tunda annabi ya ce gashin doki akwai alkhairi a jikinsa, to bai kamata a cire ba. Me yake jawo mutum ya cire gashi daga jikinsa shine dan ya fitar da kazanta. Idan gashin ya zama kazanta, kamar idan mutum gashinsa ya isa ya aski, ya yi aski. An gane ko? Kamar yadda ake cire faratu, wannan kaga duk dan a kawar da dauɗa ne, dan a kawar da kazanta. To amma shi gashin doki manzo Allah ya ce alheri ne. Shine wasu malamai suka ce ai shi wannan gashin na wuyan doki da na gaban kirjinsa cika ce. In doki yana da wannan to yafi me kwarjini, kamar namiji ne mai gemu, ai kamala ce. Shi yasa musulunci ya hana ka cire gemu. In ka cire gemu a matsayinka na namiji, kayi wa kanka gundumi. Kamar bishiya ce ai mata sassabe, da an cire mata komai ta koma empty, yanzu ba wanda zai yi mata kallon kima da daraja, ba za ta yi kwarjini ba. To haka doki idan yana da wannan gashin na gaban ƙirji da na wuya, to ya fi kwarjini, ya fi cika ido. Shi yasa annabi ya ce alheri ne. Da haka malamai suka ce abin nufi kar a cire. To sannan kamar yadda muka faɗa, akan ce nasiya ana nufin dukkanin dokin, ba wai sai iya gashin ba. Shine Fuad Abdul Baqi ya ce wal muradu bin nasiyati huna ash-sha'ru al-mustarsalu min maqdamil farasi. Abinda ake nufi da nasiya, gashin nan da yake saukowa daga gaban doki, wani a wuyansa, wani a gaban kirjinsa. Sai ce wa qad yukanna bin nasiyati an jami'i dhatil farasi. Amma a larabci akan ce nasiyatul farasi ana nufin jami'ul farasi, dukan dokin, ba wai iya gashin ba. Min babi itlaqil juz'i ma'a iradatil kulli. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan a cikin Kitabul Jihad was Siyar, babun al-khayl ma'qudun fi nawasiha al-khayl ila yawm al-qiyamah. Babun fadlul jihadi wal khuruj fi sabilillah. Babun da yake bayani akan falalar jihadi da kuma fita dan ɗaukaka kalmar Allah. Jihadi yana da falala. Jihadi iri biyu ne. Akwai jihadul hujumi, akwai jihadul difa'i. Akwai jihadin kare kai, akwai kuma jihadin kai hari dan tsare iyakokin musulunci da kuma razana makiya Allah dan kar su kawo wa musulmi hari. Wannan duk yana shiga ƙarƙashin jihadi fi sabilillahi. Sannan jihadi ba kawai ɗaukar ya takobi ba ne a fuskanci makiya, tare da wannan yana daga cikin mafi girman jihadi, amma ilimin addini ma jihadi ne. Hana zuciya aikata saɓon Allah jihadi ne, shine jihadun nafsi da jihadun bin nafsi da kuma aljihadu bil mal. Jihadun nafsi, ka yaƙi kanka da kanka dan ka hana kanka saɓawa Allah, wannan shine yafi komai wahala ga ɗan adam. Ɗan adam yana da sauƙin ya ɗauki makami ya kai wani hari, amma ya yaƙi zuciyarsa ya fi masa wahala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai ƙarfi shine wanda ya iya tirsasa kansa akan aikata daidai da kuma hana kansa yin ba daidai ba. Wannan yafi kowa ƙarfi. Ƙarfinsa yafi na wanda zai ɗauki makami ya tunkari wani. Domin zuciya da kake gani, tare da kasantuwarta mafi ƙanƙantar tsoka a jikinka, amma in baka yi da gaske ba sai tafi ƙarfinka. An gane ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ku anfusakum wa ahlikum naran, ku tsare kawukanku da iyalanku daga wuta. Sai aka fara da kanka. Shine Busiri ya ce wajahidin nafsa wash-shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahim. Wajahidin nafsa, ka yaki zuciyarka, wash-shaytana da shaytan, wa asihima, ka saba musu. A wata nuskar wa khalifin nafsa, ka saba wa rai. An gane ko? Wash-shaytana da shaytan, wa asihima, kar ka biye musu, ka saba musu, kai musu sabo, ma'ana ka aikata abin da ba shi suke so ba. Domin wa inhuma ma hadaka nusa, ko da ka ji zuciyarka tana sa ka kai wani abu da sigan nasiha take maka, fattahimi, Kar kai saurin miƙa wuya, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa man rahima rabbi. Zuciya tana yawan umartar mai ita da aikata sako, sai wanda Allah ya ji kansa. Allah ka ji kanmu. To sannan akwai jihadin da zaka yi wa waninka, to sannan kuma akwai jihadi na ka nemi ilimin addini. Akwai jihadi, akwai mujahada, amma dukkaninsu daga kalma ɗaya ce, aljuhudu, wahala. A cikin yaƙar wani akwai wahala, a cikin yaƙar kai akwai wahala. Da haka dukkaninsu Allah subhanahu wataala ya umarce mu da mu yi su. To sai dai jihadi nan da ake nufi, ana nufin jihadar yaƙar wani, an gane ko? Wanda Ubangiji subhanahu wataala ya yi umarni da haka a cikin ayoyi da yawa na Qur'ani. A wata sigar zaka ga a matsayin kare kai, kamar faɗin Allah: "Udhina lil ladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." Mun umarci waɗanda ake cutar da su, ake kakkashe su, su rama, kuma Allah yana da cikakken ikon taimakon su. Kaga wannan jihadul difa ne, jihadi ne na kariyar kai, musulunci ya yarda da shi. Wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqatuluhum. Kaga jihadud difa, in sun yaƙe ku kurama. Famani tada alaikum fa'tadu alaihi, wanda ya muku kurama. Wannan duk jihadi ne na me? Na difa, kariyar kai, abin da bature yake cewa self defense, kariyar kai. To akwai wannan a musulunci. To sannan a musulunci kuma akwai jihadi na a faɗaɗa daular musulunci, domin kada a bari su arnan su danna musulmai. Wannan jihadin shi ma ayoyinsa suna nan daban. Ubangiji madaukakin sarki ce: "Wa qatil fi sabilillahi la tukallaf illa nafsaka wa harridil mu'minin." Kai yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah, kar ka tursasa kowa sai kanka, amma ka kwaɗaitar da muminai. Asallahu ay yakuffa ba'sal ladina kafaru. Ta haka ne Allah zai dakushe muku kaifin kafirai. Wallahu ashaddu ba'san ashaddu tankila. Allah shi yafi tsanani kuma shi yafi bankashi. To kaga wannan jihadin a farkon sa ba a ce ba in an yaƙe ku kurama, ta kai ku yaƙi. Kaga wannan ibtida'an kenan, shine abin da ake kira da jihadud hujum, jihadin kai hari. Wani makocinka ne kafiri, ko wata daula ce kafira take makotaka da daular musulmai, musulmai suna zaman ɗarɗar da ita, suna shayin koyaushe za ta iya kawo musu hari. To lalle a ga an raunata ta, an gane ko, ta yadda musulmai za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Shine faɗin Allah: "Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun." Shine faɗin Allah: "Qatiluhum yu'adhibuhum Allah bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minina wa yudhhiba ghayza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha wallahu alimun Hakim." Duk waɗannan ayoyin na jihadi ba sa cin karo da faɗin Allah Maɗaukakin sarki la ikraha fid din. Ina ba ta gane. Akwai waɗanda suke cakuɗa lissafi, ya za a ku ce a yaƙi bayan Allah ya ce la ikraha fid din? To sai ka koma malamai su fassara maka me ake nufi da la ikraha fid din. La ikraha fid din, malaman tafsiri tun daga kan sahabbai sun ce an soke ta. A farkon al'amari ne Allah bai yi wa annabi izini da ya yaƙi ba, saboda a lokacin dama bata samu ba. Su kansu sahabban a lokacin imanin bai gama shiga zuciyarsu ba. Domin a karan farko ba zai yi kawai mutum yana shigowa musulunci ka ce masa gobe za a fita jihadi ba, ba zai je ba, sai ya koma. Shine Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhruju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Da a farkon lamari mun ce su jihadin ba za su iya ba. To amma walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum ashadda tasbitan. Amma da a ce in mun ce su yin sun yi, wannan sai ya fi musu zaman lafiya. Shine Allah ya ce alam tara ila allazina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus sala. Baka ganin waɗanda tun a farko an ce da su ku kame hannunku, ku dai ku ci gaba da sallah? Saboda lokacin ba a ce ayi jihadi ba. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, bayan daga bayan mun wajabta musu yaki, Idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Sai ga su suna tsoron mutane kamar yadda ake tsoron Allah. Wa qalu, har suke cewa, rabbana lima katabta alaina alqital, ya Ubangiji, dan me zaka wajabta mana yaki? Laula akhartana ila ajalin qarib, ina ma a ce ka jira mu zuwa wani lokaci. Allah ya ce qul, ka ce da su, mata'ud dunya qalil, jin daɗin duniya dai kankani ne. Wal akhiratu khairul liman ittaqa, lahira tafi alheri ga mai tsoron Allah. Wala tuzlamuna fatilan, ba za a zalunce ku daidai da silin gashi ba, daidai da fatar jikin ƙwallon dabino ba za a cuce ku ba. Da haka in mutum yayi nazarin ayoyin Alqur'ani zai ga akwai ayoyin da da farko suka ce kar ai jihadi. An gane ko? Waɗannan ayoyin su ne daidai da la ikraha fid din, kar a tilasta wa mutane shiga addini. Idan kuma ka ci gaba da karatu zaka zo ayoyin da su kuma suke cewa in an yaƙe ka karama. Wannan mataki na biyu kenan. In an ci gaba da tafiya za kuma ka tadda ayoyin da suke cewa ka kai hari dan ka tabbatar da kalmar Allah ta ɗaukaka. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Allah ya ce ku yaƙe su har kada shirka ta samu gindin zama, har sai addini ya zama na Allah ne shi kaɗai. Kaga wannan duk jihadi ne, ba wai na an yaƙe ka ba, a'a, na ka kai da'awar musulunci. Wanda kuma kafin ai wannan jihadin duk da akwai shi, akwai kuma sharuɗan da manzo Allah ya aiwatar kuma ya koyar a aiwatar a sunna. Dole ne sai an fara yin da'awa. An gane ko? Udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana tana nan. Sai an fara musu wa'azi, an nuna musu kyawawan halayen musulunci, an nuna musu falalar musuluncin kuma ta hanyar da ta dace. To mataki na farko kenan. In suka ce duk mun fahimta amma ba za mu yi ba, ba ma sha'awa, sai a ce to shikenan, to za mu zauna da ku lafiya amma da ka'idoji. Ku yi addinin ku, mu yi namu, ba za ku cutar da mu ba, ba kuma za a nemi taimakon ku ku taya a yaƙe mu ba. Kun yadda? Eh. Sannan idan daular musulunci ta fi tasu ƙarfi, to sai a ce to kuma za ku zauna ƙarƙashin daular musulunci kuma za ku rinka biyan haraji, shine jizya. In suka ce mun yadda, shikenan. Amma idan duk suka sa wannan sharuɗan, suka sa musu ƙafa, suka shure, suka ce ba za mu musuluntan ba, ba za mu ba da jizyan ba, to a nan ne ba za a ƙyale su ba, sai an yaƙe su. An gane ko? Sai an yaƙe su. Shine qatilul ladzina la yu'minuna billah wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. Idan sun ce za su ba da jizya, ba a tilasta musu a ce sai sun shiga addini, amma su kiyaye sauran sharuɗan da ƙa'idojin na yadda ake zama a garin musulmai. An gane ko? Wanda za ku ga asalin garuruwanmu na arewacin Najeriya duk akan haka sarakunan musulunci a da suke zaune da arna a wancan lokacin. Lokacin musulunci yana da ƙarfi. Duk wani tsohon gari a arewacin Najeriya za ka ji akwai sabon gari a cikinsa. Akwai sabon garin Kano, sabon garin Sokoto, sabon garin Zaria, sabon garin kaza. Duk inda ka ji sabon gari, to wajen inda aka tattara arna ne baki aka ce to ku zauna a iyana. A matsayin ku na arna wanda ba musulmai ba, bai kamata ku rinka shiga duk inda kuka ga dama a cikin musulmai ba. Kuna da al'adun da sun saba wa na musulmai. Idan an bar ku kuna shiga ko ina, za ku lalata wa musulmai al'ada. Su za ka ga suna tafiya matan su kai a buɗe, wani lokaci da gajeren wando. Suna cin abin da musulmai ba sa ci, suna shaye-shayen abin da musulmai ba sa sha. To shi yasa sai akan killace su a iya wajen su su kaɗai, da ƙa'idoji da sharuɗa. Idan za ku fito daga sabon gari ku shigo cikin garin musulmai, to dole kowacce ce sai ta rufe kanta, sai ta ɗaura zani irin na musulmai. An gane ko? To da ire-iren wannan, in za ku ci mushen ku ko aladen ku a iya can za ku ci. In za ku sha giya ku ba za a hana ku ba, ku sha a iya can. Wannan shine asalin tarihin sabon gari, sabon gari da zaka ji su a garuruwan mu. Lokacin akwai daular musulunci, sarakunan mu suna kwatanta aiki da shari'ar musulunci. Ba a matsa musu su shiga addini ba, amma ba a yadda su kuma su yi me, su cutar da mu, su gurɓata al'adunmu ba. Amma a hankali a hankali baturen mulkin mallaka ya zo ya lalata mana wannan tsari. Sakacinmu ya taimaka wajen abubuwa suka tafi barkatai. Da haka yanzu a ko'ina Zaka iya samun arniya ko arne da gajeren wandonsa, yana abin da ya ga dama a cikin musulmai, yana lalata tarbiyyar 'ya'yan musulmai da dukkan ma'anin lalata tarbiyya. Wasu ka samu suna sayar mana da miyagun ƙwayoyi, suna lalata hankulan 'ya'yanmu. Yanzu a wani ƙauye a wata jiha daga cikin jihohi maƙotan jihar Kano, ba sai na faɗa ba, wata mata daga Saudiya ta taɓa bugo min waya lokacin da aka yi annoban nan na sata 'ya'yan mutane da suka rinƙa yi a nan, suna sace yaran mutane suna tafiya da su kudu. Lokacin da aka yi wannan annobar a Kano, a lokacin da muke ta wa'azuzzuka, wata mata ta kira ni, tana zaune a Saudiya, ta ce, "Malam, wannan abin da kuke ta magana fa, ni a garin da na fito," ta gaya min sunan garin, ta ce, "ai an daɗe ana haka." Ta ce, "To amma sai yanzu da kuke wa'azi na gane su mu namu na garinmu ba haka ake ba. Wani nyamuri ne ya je ya zauna a ƙauyen, za ku ga ƙauye ƙayau, amma sun je sun zauna." Ta ce da sunan kemis duk ya lalata samarin garin maza da shan ƙwaya. Ta ce to kafin in baro, lokacin da take ban labarin, ta ce yanzu na fi shekara 10 rabona da Najeriya. Ta ce amma kafin in baro na san a ƙauyen yewa 'yan mata huɗu ciki. Duk idan an taso za a yi masa magana sai ce ba komai, zai yanka rago zai karɓi ɗansa. Shi ta wannan hanya yake ɗebe 'ya'yan. Ta ce wallahi duk sai iyayen su karɓi ragunan, sannan kuma shi jariri a bashi kayansa ya tafi da shi. A lokacin, cikin hikimar Ubangiji, gwamnatin da ta wuce ce a baya, gwamnatocin da suka wuce a baya na siyasa, ba na yanzu ba ne. Sai na kira wani kwamishina a jihar, sai na ce masa, to kaji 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 abin da yake faruwa, wata baiwar Allah daga kaza kaza kaza, ta ba da full address. Wallahi cikin hikimar Allah ya sa aka kirawo lauyoyi musulmai 'yan jihar. Wallahi suna bani labari, sai da suka je kudu, sai da suka ɗebo wajen yara 16 16. Suka yi tracing, suka je ƙauyen, suka tabbatar maganar gaske ce, aka tasa ƙeyarsa, aka je da irin wanda ake sace, wanda irin wanda yake wa cikin ya ba da rago a karɓa, aka dawo da su. Me ya ja duk muke irin wannan rayuwar? Saboda mun sauka daga ka'idar mu. Sai a zo a yaudare mu a ce mana ai kowa yana da yanci, ai addini bai ce a matsa ba. Irin da'awar da titibiri yake yi, da'awa ce ta a kashe zuciyar mu mu su kuma su ci gaba da danne mu. Yanzu kai in ka je jihar su baka isa ka zauna a ko ina ba. Yanzu akwai da yawa daga cikin musulmai, hatta 'yan bautar ƙasa, wanda idan suka je mana, in suka je kudu sun rinka tambaya kenan, "Malam, sallar juma'a ta sauka akan mu?" Saboda babu wajen sallah, ba a ba su yancin su yi sallah. Amma yau a cikin unguwannin mu gidajen haya duk sun mai da su coci. La shugabannin mu su yi magana, la mu mi magana, ana danne mu da sunan ai babu tilas a addini. An yadda babu tilas, amma ba inda aka ce ka zama dolo shashasha. Su su hana ka yancin addini a yankin su, su kuma su zo yankin ka ka sakan musu. Wannan ya nuna kai ne ba gidaje, baka san kanka ba. Kai a jihohinsu su hana maka kasuwanci, su hana maka sana'o'i, amma kai ka zo su kore ka daga taka sana'ar ka sakan musu. Wannan ba komai ba ne, rashin sanin kai ne. Allah ya kiyaye. Da haka dai jihadi iri uku ne, kuma kowanne tabbatacce ne a musulunci. Da haka baya cin karo da faɗin la ikraha fi din. Yanzu idan wani ya zo ya ce maka ai Qur'ani ya ce la ikraha fi din, karanto masa ayar qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir har zuwa ƙarshe. Sai ka ce masa, to yanzu kenan Qur'ani ya ci karo? Anan ya ce babu tilas, a nan kuma ya ce a yaƙe su har sai sun yi imani. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun yakuna dinu lillah hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. To kaga kenan ya nuna maka bai fahimci ayar ba. Sai a koma ni da kai lokacin da ayoyin suka sauka duk ba mana. Amma akwai wanda lokacin da ayoyin suka sauka suna nan kuma sun yi aiki da su. To mu koma mu tambaye su me ayoyin suke nufi. Su ne sahabbai. Da Allah ya ce muku la ikraha fid dini, me kuka fahimta ga la ikraha fid din? Yana nan a littattafai. Za su gaya maka la ikraha fid dini ta sauka ne lokacin kaza, lokacin kaza, lokacin kaza, kaza take nufi. Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, ita kuma da ta sauka me ake nufi? Su za su gaya maka. Da ta sauka kaza annabi ya ce mana kaza muka yi, kaza muka yi, kaza muka yi, yana nan a littattafai. Wa qatilu ma ta la takuna fitna, shin ta ci karo da la ikraha fid din? Za su gaya maka a'a, duk mun fahimci ayoyin, duk mun yi aiki da su. To shi yasa ba yadda za a yi dan tatsine dillalin arna ya samu damar yaɗa barnarsa sai ya ce maka ka kafirce wa littattafan musulunci, dan su ne tonan asirinsa. Bahaushe ya ce inda ba ƙasa nan ake gaddamar kokawa.
Idan na ce kaza aya take nufi, ka ce kaza take nufi, to ai akwai raba gaddama ni da kai. Duk lokacin da aya ta sauka ba ma nan, ba a haife mu ba, amma ko shakka babu akwai waɗansu mutane a lokacin, har ma kiransu Allah yake in zai saukar da ayar, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. To su waye waɗannan allazina amanu din? Wanda lallai lokacin da ayar take sauka suna nan. Dan in ba sa nan, ya za a ce ya ku waɗanda kuka yi imani? Allah zai kira wanda ba sa nan ne? Lallai akwai wasu a lokacin. Ya ayyuhal ladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yajidu fikum gilza. To su waye waɗannan allazina amanu din? Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha fa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi. Su waye waɗannan ya ayyuhal ladzina amanu din? Suna nan, suna nan a littafanci an rubuta. To amma ya san in dai za a koma wajen waɗannan su fassara Qur'ani, to ƙaryarsa ta sha ƙarya. Makircin da ya ƙunso ne ya zo ya lalata musulunci don ya taimaki arna akan musulmai, wannan dillancin ba zai yi ba, wannan ɓarnar ba za ta yi ba. Kuma dama Allah ya gaya mana, wa fikum samma'una lahum. Ku kula da kyau, a cikin ku akwai dillalansu, akwai dillalansu, akwai waɗanda kullum so suke su sare gwiwar ku don waɗancan su samu ɗaukaka su danne ku. Shi yasa zaka sha mamaki kullum ire-iren waɗannan Allah ya sa an yi walƙiya mun gansu. Duk malamin da kaji kiristoci suna muna son sa, muna kaza, billahi allazi sa masa jan fenti, kai masa tambari, akwai lauje cikin naɗi. Saboda Allah ya gaya mana ba za su taɓa son ku ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Ba za su taɓa gushewa ba suna yaƙa ku sai in sun ga kun bar addinin ku. Da sun ga cewa ka zama banza, za a ja ka coci, a baka ambulan, a sha shayi da kai, a nuna maka musulmai suna da tsaurin addini, kai ka zo a ɗan tafi mai ɗan sauƙin addini, to an gama da kai. To shine sai ka ga mutum ya fito yana faɗa da ƴan uwansa musulmai dan goyon bayan arna. Irin wannan kuma ga sunan muna ganin su da yawa a social media. Ko jiya na karanta wani malami yana wani shiri a gidan talabijin, an sa shi a social media, arna suna ta comment, wannan wani malami ne, ni kirista ne, wallahi I love him. To dama dan uwanka ne, ba dole ka so shi ba? Aljani abokin shedan. Munafiki ba dan uwan kafiri ba ne? Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Tuntuna Allah ya faɗa, ba kwa ganin kafirai da munafikai haɗe muku kai suke yi? Duk abin da zai taimaki kafirci shi munafikan suke so, shi suke goyawa baya. In musulmi ne bai iya ba, in musulmi ne ba gidaje ne, in musulmi ne kaza ne, amma arne shi ya iya. Ubangiji ya ce yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi. Munafikai suna cewa da ƴan uwansu ma'abuta littafi, Yahudu da Nasara, la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Wallahi ba matsala, duk abin da zai same ku sai dai a hada da mu. Wala nuti'u fikum ahadan abada, ba wani wanda za mu bi mu rabu da ku. Wannan ahadan abadan fa annabi suke nufi, ba za mu bi Muhammadu ba in dai zai sa mu saba da ku. Wa in qutiltum lanansurannakum, in ya ce zai yaƙe ku, mu bayan ku za mu goya. Sai Allah madaukakin sarki ya ce la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, ƙarya suke musu, in za a kore su ba za su fita tare da su ba. Wala in qutilu la yansurunahum, in za a yaƙe su wallahi ba za su taimake su ba. Wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbara, in ma sun fito su taimake su guduwa za su, thumma la yunsarun, kuma ba za su yi nasara ba. Allah ya gama mana aiki, ya gaya mana duk yadda za su haɗe mana kai, wallahi ba za su yi nasara ba. Sai Allah ya ce la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah, kun fi ba su tsoro sama da Allah. Musulmi da kakke, Ahlus sunna tsayayye, mai aqida, wallahi allazi ta da hankalin su yake fadar musu daga baya yake, hana musu bacci yake yi. Duk ayar da zaka ja musu ba sa tsoranta, duk labarin da zaka ba su na Allah yana da wuta ba sa tsoro. Amma idan suka ga tsayayyen musulmi, hantar cikin su kadawa take.
Da Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yafqahu. Saboda ba su da fiqh, ba su da fahimta. Idan kana da fahimta, ya za ka ji tsoron dan adam sama da ubangijin dan adam? Ai ubangijin dan adam shine yafi cancanta abin tsoro. Amma saboda rashin fahimtar su, sun fi jin tsoron bayi akan ubangijin bayi. To sannan kuma kura ce, damusar takarda ce, kura ce farar kura, ga tsoro gaban tsoro. Ubangiji madaukakin sarki ya ce la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Basu isa su gaba da gaba da ku ba, sai dai su rinka nokewa suna yaƙin sarika noke, amma wallahi su fito su gaba da gaba da ku basu isa ba. Kuma Allah ya ce ba'suhum bainahum shadid. Duk abin da zaka zo ka ce musulmi suna da saɓani, sabanin su yafi na musulmai. Ubangiji ya ce tahsabuhum jami'an, daga nesa ne kuke ganin kamar kansu ɗaya, wa qulubuhum shattan. Har a samu wani lalataccen mutum wai yau a cikin musulmai, munafiki da sunan malinta, wai yana cewa musulmai wai mu muna da littattafai da yawa, wai yana nufin littattafan hadisi, su kiristoci ba su da littafi, daga Bible shikenan. Wai dan ya ce maka littattafan hadisai a rabu da su, a riƙe Qur'ani kawai, saboda Qur'ani ba zai aikatu ba sai da hadisai. Arna sun sani hadisai su ne manual ɗin Qur'ani, su suke fayyace ma'anarsa. To in aka raba ku da hadisan, shikenan an muku maɗinɗimi, kamar kai ne a ɗora ka a hanya a rufe maka ido ka tafi, komai zai iya faruwa. Amma wani lalataccen mutum daga Zaria na ga yana faɗa wai mu musulmai ga mu nan da littattafai, wai har mun fi girmama littattafan ma saboda Qur'ani. Kaje sauna kira mana shashasha. Kiristocin da Bible suna da kala ya fi 10, kowane Bible ɗin kuma ƙaryata ɗan uwansa yake yi. Ina ma Kirista ya ga littafi shi? Ai bai da littafi, shirme ne kawai, tatsuniyoyinsu ne fa. Naga wani zakakurin musulmi ya ce to bari mu baka amsa, Bible yanzu bari in fito maka bashin bashin guda 10, kowanne daban da ɗan uwansa. Akwai King James, King Solomon, Old Testament, New Testament, menene duka suna. Amma Qur'ani akwai inda zaka je ka ga kira wani? Babu. Ai musulmai su suke da littafi, su suke da hadisai, amma arna ba su da littafi, zato ne a hannunsu. Allah fa ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila wailul lahum mimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksubun. Bane ya tabbata ga wanda suke rubuta littattafai da hannunsu kuma su ce na Allah ne. Duk wannan Bible bashin bashin da suke da su na Bible, kowannen su kuma ana cewa na Allah ne, kuma kowa ya soki dan uwansa. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ai da wannan kada ya isa ya nuna muku Qur'ani shine na Allah, garanti gangariya. Da daga wajen wani Allah Qur'ani yake, to yadda aka samu Bible da bashin bashin mabambanta, to shi ma Qur'ani haka za a samu. Amma Qur'ani ba shi da bashin bashin, ƙwaya ɗaya ne rakkin rak, rakkin rak. Allah ya samu gani. Hadisi mai lamba ta 1229, hadisu Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama kala ya ce in tadaba Allahu liman kharaja fi sabilihi, Allah yayi shela ga duk wanda ya fita dan ɗaukaka addininsa. Kalmar in tadaba daga nadabtu fulanan ne likaza fantadaba. Al-intidab daga annudubatu, annudubatu shine kira. Daka Laraba sukan ce nadabtu fulanan ai da autuhu, fantadaba ai fa ajaba. An gane ko? To daka Allah yayi shela, yayi kira duk wanda ya fita dan hidimar addini, sawa'an jihadi ne, sawa'an wa'azi ne, sawa'an aikin hizba ne, sawa'an zuwa ka nemo ilimin addinin ne dan kai ma ka sani kuma ka sanar. Kamar yadda Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Duk wanda ya amsa wannan kira na Allah dan wannan, la yukhrijuhu illa imanun bi. Ubangiji ya ce ba kuma abin da ya fitar da shi sai dan yayi imani da ni, abin da na faɗa ɗin ya yadda, ladan da nace zan bayar ya yadda, wa tasdiqun bi rusuli, kuma ya gasgata manzannina da suka isar masa da saƙon.
To duk wanda ya wannan, an urji'ahu, nayi masa alƙawarin zan dawo da shi, bima nala min ajarin, da duk abin da ya samu na lada, au ganimatin, ko ganima. Ma'ana duk lokacin da ka fita don wata hidimar addini, to Allah ya yi alƙawarin sai ya maka ɗayan biyu: ko ya dawo da kai gidanka lafiya, sannan ya haɗa maka da wani alkhairi na duniya, in ma ganima cewa in ma wani buɗi. Ku lura da kyau, hidimar addini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, duk wanda hidimar addini ce gabansa, Allah baya taɓa barin sa da dabararsa, baya talauci, baya shiga wahalar rayuwa. Duk kuncin da ake ciki, za ku ga masu hidimar addini Allah yana sa musu natsuwa, kowa gwargwadon ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa. Amma idan ka watsar da addini, duniya ce a gabanka, to sai Allah ya bakka da ita. Duk mutumin da kaga masara tana wagiza shi, to ya rabu da Allah ne ya kama duniya. Duk mutumin da kaga Allah ya sa shi a cikin wani halin kunci na rayuwa, ya buga ya buga ba mafita, to watsi yayi da Allah, sai Allah ya watsi da shi. Nasullaha fa nasiyahu. To amma matuƙar zaka yi hidimar addini, to Allah baya saka cikin wahala. Ko bai baka arziki kuɗi ba, to zai baka kwanciyar hankali da natsuwa. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yayi alƙawari duk wanda ya fita hidimar addini yana mai imani, yana mai gaskata sakonnin manzanni, Allah ya alƙawarin zai dawo da shi gida bima nala min ajrin aw ganima, da abin da ya samu na lada da kuma abin da ya samu na ganima. Kalmar au ɗin nan malamai suka ce wa ganima, waɗansu malaman suka ce aulit tanwi'i, wasu kuma suka ce aulit taqsimi, wasu kuma sai au lil aqaf. Ma'ana ko dai Allah ya bashi ganima, an gane ko, ko kuma in ba a yi nasara a yaƙin ba yadda za a samu ganima, to Allah zai bashi lada, ko kuma ya haɗa masa biyun duka. Ko kuma idan ta Allah ta kasance Allah ya kaddara masa yin shahada, au udkhilahu aljanna, zan shigar da shi aljanna. Ma'ana aikin addini ba a asara, ko kai nasara a duniya ko kai nasara a lahira, ko kai biyun. A duniyar kai nasara ka samu ganima kuma ka mutu ka je ka shiga aljanna, ko in Allah bai kaddara maka mutuwar shahada ba, amma ya baka natsuwa da kwanciyar hankali a duniya ne yadda zaka ci gaba da yi masa bauta. In kuma ya ga dama bai baka nasara ba a jihadin naka a duniya ya karɓi ranka, to in ka tafi lahira kuma sai ya saka aljanna. To a ciki wanne ne asara? Babu. Manzo Allah ya ce walaula an ashqa ala ummati, ba dan kar in matsawa al'ummata ba, ma qa'adtu khalfa sariyatin, da ban zauna ba bayan wasu mahara. Ma'ana kalmar sariya shine sojojin da annabi ya tura su je su kai hari, shi bai tafi ba. To me yasa annabi wani lokaci yake tura sojoji su kai hari shi ya zauna a gida? Domin kada ya matsa wa mutane. Dan in annabi ya ce zai fita, to har masu rashin lafiya ba sa yadda su zauna, su ma sai su ce mu ma sai mun je. To idan annabi ya fahimci akwai marasa lafiya, akwai masu rauni, sai ya zaɓi masu ɗan ƙwari-ƙwari cikin sojoji sai ya ce ku ku tafi, mu bari mu zauna. To su waɗannan marasa lafiyan idan suka ga annabi yana gida, su ma hankalinsu sai me? Sai ya kwanta, tunda suna tare da annabi. To amma inda annabi zai ce zai fita, to har mata ɗaɗewa za su ce mu ma sai mun fita, ya za annabi ya fita muna zaune a gida? Abinda Bahaushe ce, ya za a yi ɗaki ya tashi ragaya ta zauna, baya yiwuwa. To sau da dama annabi yakan ƙi yin abu ko da ya san abin akwai falala, saboda kar ya matsa wa mutane, dan in ya ce zai yi kowa ma zai ce zai yi. To shine ya ce walaula an ashqa ala ummati, ba dan kada in tsananta wa al'ummata ba, ma qa'adtu, da ban zauna ba, khalfa sariyatin, bayan wasu sojoji mahara, mana ni da ban tura su ba na yi zamana a gida, a'a da ni ma sai in fita saboda sanin ladan da ke cikin jihadi. Sai ce wala wadittu anni uqtal, kuma wallahi na so a ce ni ɗin nan a kashe ni fi sabilillahi wajen ɗaukaka addinin Allah, thumma uhuya, sannan a sake raya ni, thumma uqtalu, sannan a sake kashe ni, thumma uhuya, sannan a sake raya ni, thumma uqtalu, sannan a sake kashe ni. To a nan mu lura da kyau, manzo Allah ne fa a nan yake burin mutuwar shahada. To amma Allah bai kaddara masa ita ba. A filin yaƙi dai a kashe annabi, Allah bai kaddara masa haka ba. Amma ka san duk wata daraja da mai shahada yake samu, manzo Allah ya wuce ta. To abin da wannan yake nuna ya sau da dama mutum yakan so abu ya faru amma abin ba zai faru ba. Amma gwargwadon niyyar da kake da ita ta gaskiya, sai Allah ya baka lada irin na masu wannan abin.
Shi yasa a hadisi ingantacce manzo Allah yake: "Man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashi." Duk wanda yake roƙon Allah da gaske, Allah in zaka karɓi rayuwata ka sa in yi mutuwar shahada, to ba dole ba ne kai mutuwar shahada. Amma shi kuma alfarmar Allah, tunda ya ga zuciyarka da gaske kake, to shi kuma a lahira zai haɗa ka da shahidai ku tashi a aljanna ɗaya, ko da kuma a gidanka ka mutu, akan shimfiɗarka ka mutu. Ina fatan fahimci wannan. Me wannan yake nunawa? Yadda kyawun niyya yake sa a samu falala ko da aikin mutum bai kai ba. San ka samu darajar shahada, ko da ba kai shahada ba, Allah yakan yi maka alfarma ya sa ka a matsayin shahidai. Wannan yake nuna maka Allah yana mu'amala da bayi ne da me? Da zuciya. Duk abin da za ka yi wa Allah ka yi da gaske, yana kallon zuciyarka. Da zarar ka raba kafa shi ya gani, ya san ƙarya kake yi. To in kana so ka mori Allah, duk abin da za ka yi ƙoƙari kai ikhlasi, ko mun kankanta abin shi kuma zai ɗaga shi. Malamai sukan kwatanta darajar da ikhlasi yake sa aiki da gajiya da haɓaka albarkar aiki da ikhlasi ke yi, sukan kwatanta shi da gishiri ga abinci. Duk yawan abinci in babu gishiri, duk daɗinsa zaka ci shi mai lami. Amma kuma fa gishiri ba a sa shi ya kai yawan abinci. Ka ce shinkafa kwano ɗaya, gishiri kwano ɗaya, ba zai ciwu da haka ba. Albarkar gishiri ta sa ya fi ƙarfin a daidaita shi da abinci. Shi gishiri zaka ga ɗan kaɗan ake sawa, amma sai ya yi me? Sai ya isa. To haka ikhlasi yake. Ikhlasi ko yaya yake yana sa albarka aiki. Sai kai aiki kaɗan, amma da ikhlasi sai Allah ya baka lada mai yawa. To mu fahimci wannan sosai. Sannan abu na biyu akan wannan gaba, wala wajidtu, kuma na yi buri. Ashe hatta annabawa sukan yi buri, shi kuma Allah yayi abin da ba shi suka so ba. Wannan yake nuna maka annabawa daban, Allah daban. Shi kuma Allah shine mai uwa uba, shine ma sha akana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da yake so shi yake faruwa, abin da baya so baya faruwa. Zai yi annabi ya so abu, amma Allah bai so shi ba, kuma sannan na annabi ba zai sa abin ya faru ba tunda Allah bai so shi ba, bisa ga ka'idar wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ba ku isa ku so abu abin ya faru ba sai in Allah ne ya so. Da aka gashi fiyayyen annabawa, cikamakin annabawa, limamin manzanni, ya ce na so a ce mutuwar shahada na yi, amma Allah bai kaddara min ita ba. To kuma wannan yana nuna maka falalar mutuwar shahada, a ce manzo Allah yana burinta. Dan Allah kai kuma ya za a kai sakaci? Kai wa kanka asara in baka yi burinta ba. To sannan akwai hadisan da suka hana burin mutuwa. Shin burin shahada yana nufin burin mutuwa? A'a, akwai bambanci. Shi burin shahada mutuwa akan gaskiya. To mutuwa akan gaskiya, akan daidai, burin ta shari'a bata hana ba. Amma burin mutuwa dan wata wahalar rayuwa, to shari'a ta hana. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin Abu Huraira ya ce: "La yatamanna yanna ahadukumul mauta lidurrin nazala bihi." Kada ɗayan ku ya kuskure ya burin mutuwa dan wata cuta ta same shi, dan kai wata asara, dan wata rashin lafiya ta dame ka, ka rinka fatan ina ma in mutu. To wannan kuskure ne. Manzo Allah ya hana haka. Sai ya ce in kana muhsinan, idan mutumin kirki ne, fala allahu yazdad, ai daɗa rayuwa da kake yi ƙarin lada kake daɗa samu. Wa in kana musi'an, in mutumin banza ne, duk da haka kakkai burin mutuwa, fala allahu yasta'tab, tayuka tuba. Amma zaka ga wani wahalar rayuwa ta yi masa yawa, kuma ba sallar kirki ba fa, ba imani ba, kawai sai ya je ya rataye kansa. Ka kai wa kanka asara. Yanzu ka sarƙafe wuyanka kuma kana mutuwa, mala'ika ya daɗa cafarka kuma sai wutar jahannama. Kaga wannan ba ƙaramar asara bace ba. To haka nan in mutumin kirki ne, takamar wai kana ganin kana aikin alheri kake Allah Allah ka mutu ka je ka shiga aljanna, gaggawan me kake yi? Ka ji ka ba a hankali, mutuwan nan fa za ka yi ta. Duk ƙara kwana da kake in mutumin kirki ne, ai ladanka ne yake ƙaruwa. Yanzu idan ka kai gobe kai asubar sallar, kai sallar asubar gobe, ba ka samu lada ba? In yau ka mutu, to baka da ladan asubar gobe dan baka kai kayi ta ba. To da mu kula da wannan, akwai bambanci tsakanin burin mutuwa dan wahalar rayuwa da kuma burin mutuwa akan aikin alkhairi, wannan daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na yi burin a kashe ni a filin daga ko a cikin hidimar addini, in dawo a sake kashe ni, in dawo a sake kashe ni.
Ya tabbata hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda za mu tarar da hadisan a nan gaba, ba wani wanda zai mutu yayi burin ya sake mutuwa sai wanda ya mutuwa shahada. Duk alherinka, duk ladanka, duk nagartarka, in ka mutu ba za ka so ka sake mutuwa ba. Saboda me? Saboda ɗacin mutuwa. Amma shahidi ne kaɗai Allah yake ɗauke masa ɗacin mutuwa, yake ɗauke masa fargaban mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda walƙiyar takobi akan mai jihadi, wannan fargabar kaɗai ita Allah yake musanya masa, sai ya ɗauke masa mai fargabar mutuwa da zafin fitar rai. Da haka shi ransa yana fita da sauƙi. To shi yasa idan ya ga karamcin da yadda mala'iku za su zo su tare shi, su yi masa lale, su yi masa maraba, to wannan yakan sa ya burin ina ma gobe a sake, ina ma jibi a sake, ina ma gata a sake. Qur'ani ya tabbatar da haka. Mahaifin Jabir, Abdullahi ibn Haram al-Ansari, ana yi gobe za a je yaƙin Uhud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa gobe za mu je yaki kuma da kai a cikin sojoji. Ana gaya masa haka kawai zuciyarsa ta nuna masa gobe ba zai dawo ba, mutuwa zai yi shahada. Mu ɗauka kamar bayan sallar isha Annabi ya gaya masa dan ya kintsa, yana komawa gida ya kira ɗansa Jabir. Jabir ne kaɗai ɗansa namiji, yana da ƴaƴa guda 10, namiji ɗaya, tara mata. A wata ruwayar guda takwas, namiji ɗaya, bakwai mata. Ɗayan namijin shine Jabiru. Sai ya kira shi ya ce masa, kai Jabir, ga abin da Annabi ya ce min, gobe za a je jihadi kuma da ni za a je. Zuciyata ta gaya min, na ji a jikina cewa gobe ba zan dawo ba, shahada zan yi. Da ka yi masa maganganu na wasiya tsakanin ɗa da uba. Ka ji tsoron Allah, ka kiyaye kaza, ka kula da ƴan uwanka mata, ana bi na bashi kaza da kaza da kaza, ka biya mun. Duk suka gama haka. To amma duk da haka shi Jabir yana ganin kamar dai fargaba ce ta dattijo, kamar abin ba gaske ba ne ba. To ku ana fita yaƙin Uhud da gari ya waye, cikin sojojin farko farko da aka fara kashewa akwai baban Jabir, Abdullahi ibn Haram. To Jabir ba mutuwar baban ce ta fitayar masa da hankali ba, hirar da suka yi ana gobe zai mutu. Idan ya tuna hirar sai kawai hankalinsa ya burkice. Har bayan an gama yaƙin Uhud gari ya lafa, Jabir ya kasa dawowa daidai. Shine wata rana Annabi ya gan shi yayi zugum, sai ya dafa shi ya ce wai me yasa na ga duk yanayinka ya canja kwana biyu? Sai ya ce ya ma'aikin Allah, ai hirar da muka yi da babana ana gobe zai mutu ita ce take tayar min da hankali. Kaji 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 kaji, kamar da wasa ya ce min yana jin mutuwa zai yi, ai masa kaza, ai masa kaza, ai masa kaza, kuma gashi ya mutum. Sai Annabi ya ce kwantar da hankalinka, Allah ya yi wa babanka abin da bai taɓa yi wa wani ba a duniya. Babanka ya so ya dawo duniya ya sake mutuwa, amma Allah ya hana shi, saboda alƙawarin Allah idan mutum ya je lahira sau ɗaya baya dawowa. Ya ce ko ka san cewa ana zara ran babanka Allah ya ce da mala'iku su kawo shi, suka yi arba da Allah gaba da gaba, Allah ya gan shi ya ga Allah. Ba a taɓa wani ɗan adam wannan ba sai babanka. Manzo Allah ya gaya wa Jabir, hadisin yana cikin Sahih Bukhari, yana cikin Muslim, yana cikin duk littattafai. Har masu tafsiri sun kakkawo shi a ƙarƙashin ayar suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah min fadlihi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babanka Allah yayi magana da shi gaba da gaba bayan ya mutu, take ya ce a kawo shi. Sai Allah ya ce da babanka, ya kai bawa na, wannan bajintar da kai tayi, faɗi me kake so ni kuma in maka. Sai ya ce ya Allah, so nake a maida ni duniya a sake kashe ni. Sai Allah ya ce na yi alkawari in an zo nan ba a koma, ba a kai labari, ka bar su kawai su taho. Lahira kenan, kowa haka zai shige ta sulu, ka bar su kawai su taho haka. Yanzu da mahaifin Jabir ya dawo ya ba da wannan labarin, wallahi duk arna musulunta za su. To shi kuma Allah ya bar mu ne ya mu'amalance mu da imanin mu da shi. Allah da ya samar da kai daga babu, yayi maka kaza, yayi maka kaza, kuma ya ce maka zai yi, ka ce a'a. Kaga taurin kai ya kai taurin kai. To Allah yana barin bayi mu tafi a haka. To shine sai baban Jabir ya ce to ya Ubangiji, tunda ba za a maida ni in dawo ba, ga saƙo na a isarwa da 'yan duniya. To shine sai Allah ya ce me saƙon, sai ya faɗa. Shine sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin na cikin suratu Ali Imrana, su ne saƙon.
Allah ya ce wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Kar ku taɓa tsammanin wanda aka kashe su cikin hidimar addini wai matattu ne, ba matattu ba ne ba. Ba matattu ba ne ba. Abinda ake nufi ba matattu ba ne ba, mutuwa iri biyu ce. Mutuwar da ɗan adam ya sani shine a nemi mutum a doron ƙasa a rasa shi, labarinsa ya ƙare. To duk wanda ya mutu a cikin harkar addini Allah baya masa haka. Farkon karamcin da Allah yake maka shine ya aje abubuwanka, zikirayat ɗinka, tasirinka. In wani abin naka yana faruwa a duniya sai a ga kamar kana nan. Yanzu duk annabawa idan ana faɗar su sai kaga kamar suna nan, in ka je garin su zaka gan su. Wasu annabawan ba wanda ya san adadin shekarun rabuwarsu da duniya fa, sai dai ai ta shaci faɗi. Yanzu mu ɗauki Annabi Adamu, yau in ana karanta maka kissa Annabi Adamu sai ka ɗauka kawai kamar in ka je gidan sarkin Kano zaka ga Adamu. Amma Adamu ko tsakaninsa da Nuhu shekara 1000 ce. 1000. To Nuhu kuwa zuwa yau Allah kaɗai san dubunnan shekarun da aka yi. To haka Nuhu in ana baka labarinsa sai ka ɗauka kamar zaka je waje kaza ka gan shi. To wannan annabawa ma kenan, wanda a zamanin su babu social media, ba kaza ba kaza, amma yau baka isa ka buɗe wata kafa ta social media ka ga mai wa'azi baka ji ya ambaci sunan ɗaya daga cikin annabawa ba. Allah ya aje labaran su duk da sun daɗe da barin duniya, saboda albarkar mutuwa akan harkar addini. To ka gangaro ka zo kusa kusa, yanzu ka kalli Malam Jafar da Malam Albani. Yanzu Malam Jafar in ana gaya maka shekarun da ya mutu, shekara goma sha nawa, sai ka ɗauka kamar satin can da ya wuce ya mutu. Duk tafsirin azumi idan ya kewayo, idan aka sassa kasunan malamai masu rai a gidajen rediyo aka sa na Jafar, sai ka ji na Jafar ɗin dai. Yanzu duk wata rikita-rikita da ta taso sai kaga an ɗauko magana Albani an sa, kamar yana nan, kamar akan abin yayi magana. Wannan ƙimar mutuwa akan addini kenan. Shine mai hikimar zance ce qad mata qaumun wa ma matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fin nasi amwat. Wasu mutane sun mutu amma kamar ba su mutu ba, labaransu suna nan a cikin duniya, Allah ya ajiye. Daman shi duk wanda zai kashe mai hidimar addini ai burinsa abin ya daina ci gaba. To shi kuma Allah yakan bakanta rai. In kana ganin dan ka ɗauke wani addinin zai tafi, ba zai tsaya ba. In dai annabawa sun mutu addini bai tsaya ba, ba wanda zai mutu addini ya tsaya. Shikenan sai Allah ya ɗauke rayuwar wanan sai ya ban maka bakin cikin sa. Yanzu sai dai kai faɗa da kasunan Malam Jafar, shi dai baya nan, kuma duniyar tana nan kana cikin ta, ba kuma abin da ta canja maka, baka sake wata riga arziki ba, baka cika za ka ji daɗi ba, bakin cikin kuma za a sa shi a gidan rediyo ka ji, sai kai ta faɗa da kasuna. Yau Malam Jafar ya magana ka kafe kana raddi, wai kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya, ya ce kanku ake ji. To irin wannan abubuwan ya kamata mu fahimta, ba a samun irin wannan daraja sai a cikin me? Hidimar addini. Galibin waɗanda Allah yake wannan baiwar daga annabawa sai malamai, sai kuma waɗanda suka kwatanta cikin attajirai. Zaka ga su ma Allah yakan aje ambatan su daidai gwargwado, amma dai ba za ka haɗa da wa'yancan ba. Waɗanda Allah ya aje su a cikin al'umma suka zama fitila, suka zamo shiriya, ake kwaikwayon maganganunsu wajen abautawa Allah sakamakon sharhin ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke yi. Mutane da yawa sun shirye da su, al'umma da yawa ta musulunta ta sanadiyar wa'azuzzukan su, da yawa mutane sun daina ayyukan sako sun dawo na da'a albarkacin wa'azuzzukan su. Wannan alkhairin Allah yake riƙe musu, ya riƙe musu ambato, ya riƙe musu mutunci har bayan rayuwarsu. Wanda da yawan su yau da zaka dawo da su ka tallata musu ku zauna a duniyan nan ko kuma ku tafi addinin ya ci gaba da ci gaba, wallahi za su ce mun gwammace mu tafi. Mutanen da suka amfana da wa'azin waɗannan malamai da na buga misalai da su na ƙarshe bayan rayuwarsu sun fi mutanen da suka amfana da su lokacin suna da rai. A yau idan ka samu mutum 10 waɗanda suke jin karatun Malam Jafar, wallahi da yawan kusan guda bakwai takwas za su ce maka ba mu san shi ba sai da ya mutu, ba mu fara jin wa'azinsa ba sai bayan ya mutu. Irin abin da manzo Allah ya nuna mana na wani rabbul gulam ko hadisin gulam, Wani yaro da sarkin garinsu ya matsa masa sai ya kashe shi, saboda kawai yaron yana kira zuwa ga tauhidi. Yayyay ya kashe shi, Allah ya bai bashi iko ba. Yasa a hau sama da shi dutse a turo shi, aka je Allah ya tseratar da yaron, su fadawan suka faɗo suka mutu. Yasa a hau jirgin ruwa da shi a nutsar da shi, suka hau, su fadawan suka mutu, yaron ya dawo, yarsa yadda zai da shi. Sai yaron ya ce masa, ranka ya daɗe, na fahimci so kake kawai in mutu, kai matsalar ka kawai ni ne. Ya ce eh. Sai ya ce to abba za ka iya kashe ni ba sai ka yi abu ɗaya. Ashe tarko Allah yake so ya kafa masa. Shi sarkin garin matsafi ne, shi kuma yaron Allah ya ganar da shi tauhidi, yake yaƙar tsafi. Sai ce to ranka ya daɗe, in so kake ka kashe ni, sai ka tara duk mutanen garinka a filin ƙofar gidanka. Kuma idan suka taru ba wani harsashi ko wata wuƙa da za ta iya kashe ni, sai ka ɗauki wuƙa kibiyata daga cikin kwarina ko ramina, sai ka ɗauka, sai ka sa a jikin bakata, sai ka ɗaure ni. Kuma in ka ɗaure ni, in za a harba kibiyar a ce bismillahi rabbil gulam. To shi sarki saboda hankalinsa ya rufe, shi kawai yana ganin yaro ya mutu shine buƙata ta biya, matsalarsa kawai yaro ce. To ashe yaro tarko ya ɗana masa, domin shi yana da'awar shi shine Allahn mutane. To amma yayi yayi ya kasa. To yanzu za a ɗana masa tarko, shi da kansa zai yadda akwai wani Allah. To shikenan yasa aka ɗaure yaro, aka zo aka sa kwari da baka da komai a gaban kowa, wanda zai harba ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Aka harba, sai kawai kibiya ta sauka a kumatun yaro, shikenan sai ya mutu. Mutanen gari suka ce a ashe akwai wani ubangiji da in ana son abu ya ci sai da sunansa. Suka ce to mun yi tawaye wa sarki, amanna bi rabbil gulam. Dan mutane sai suka bar sarki suka da. To shi kuma sarki wannan abin yake tsoro, amma sai ya fada a ciki. Wannan shine asalin sanadiyar saukar faɗin Allah qutila ashabul ukhdud. To tunda sarki ya haukace ga duk mutanen gari sun musulunta, wanda wannan shine abin da yake faruwa duk lokacin da kai wa mai da'awa sharri ko ka nemi ka kashe shi, to da ka kashe shi fa da'awarsa ka sawa mai taki, jininsa yana zuba, to da'awar kuma sai ta ɗaga. To shikenan sarki kuma sai hankalinsa ya tashi, duk gari yanzu an musulunta. To sai yasa aka yi ƙaton rami aka cika shi da wuta, sai ake kawo mutane ane musu interview ɗaya da ɗaya. Ka yi imani da sarki ko da ubangijin yaro? Sai mutane su ce da ubangijin yaro. Ya ce to a jefa su a wuta. Da haka sai a ce in ka yi imani da sarki an bakka, in ka yi imani da ubangijin yaro wuta. Da yawan mutane sai mu mun yi imani da ubangijin yaro. Haka aka rinka kona su, sun zaɓi haka. Manzo Allah ya ce har wata mata aka zo da ita da ɗanta jariri a bayanta. Aka ce kin yi imani da ubangijin yaro ko kin yi imani da sarki? To ita tana tausayin ɗanta, har za ta yi ridda ta ce uban na yi imani da sarki. Sai ɗan yana cikin jariran da suka yi magana tun suna jarirai, ya ce baba mu faɗa wutar, ita ce sanyi, ita ce aljannar. To shine sai ta yi adungure suka faɗa. To shine Allah yake tsine musu, ya ce qutila ashabul ukhdud. Allah ya tsine wa masu ramin kona mutane. Annari zatil waqud, wuta ce suka rura ta. Idhum alaiha qu'ud, kuma sarkin yasa aka kawo masa kujera ya zauna a gindin ramin. Wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud, duk abin da suke na rashin mutunci ga mu'minai a gaban idan su ake yi. Sai Allah ya ce wa ma naqamu minhum, ba dan komai ba suke azabtar da su illa ay yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dan sun yi imani da Allah mabuwayi abin yabo, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda shine mamallakin sama da ƙasa. Wallahu ala kulli shay'in shahid, kuma Allah duk abin da ake yi a duniya yana gani. Kaga wannan shimfiɗar tarihin kenan. To sai kuma hukunci, sai ya ce innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Wallahi duk wanda suka azabtar da muminai maza da muminai mata dan sun yi imani kuma ba su tuba ba suka mutu a haka, falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Azabar wutar jahannama tana nan tana jiran su, azabar wuta balbal tana nan tana jiran su. To da haka wannan yake nuna maka mutuwa cikin harkar addini babu abin da ya kai ta riba. Domin ka sani ya dan uwa, ko ka mutu akan hanyar Allah ko baka mutu akan hanyar Allah ba, sai dai kai me? Sai ka mutu. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab wal maut wahid. Wanda bai mutu akan tafarkin Allah ba zai dai mutu ta wata hanya.
Su hanyoyin mutuwa ne da yawa, amma duk ita mutuwar sunanta me? Mutuwa. In ka zaɓi kai mutu kai shahadar ɗan kama, ka san shahadar ɗan kama ko? Ka ci tuwon shinkafa ya ma ƙat ka mutu. Duk wanda ya ci ya ƙoshi ya mutu, in ji ɗan kama, ya ce ya yi shahada. To amma wace shahada? Shahadar raƙumi a tirke, shahadar jaki a tirke. Kaga wannan shahada ce ta asara. Da haka ya ƴan uwa, mu shiga cikin hidimar addini ka'in da na'in, in dai muna so mu yi ribar, mu ci ribar rayuwar nan. Masu karin magana ma suka ce ribar rayuwa addini. Ba wata riba da ɗan adam zai samu a wannan rayuwa wallahi in ba addini ya tsaya ba. Ba wata riba a ciki. Amma addini ne nagge daɗi goma, ko ina ta faɗi sha. Mutumin da yake cikin hidimar addini, duk abin da ya yi lada Allah yake bashi. Allah ya biya maka bukatunka kuma ya baka lada, ya yaye maka damuwa kuma ya baka lada, a yi maka sharri kuma ya ɗaukaka ka kuma ya baka lada, a yi maka kaza kuma ya biya maka buƙata kuma ya baka lada, ya cusa wa makiya haushi su ta so su ga bayanka kuma Allah ya ki, sai dai in ka juya, sai dai in ka juya. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gaya mana wannan ne a matsayinsa na masoyinmu, abin ƙaunar mu, ƙaunar da tafi ƙaunar da iyaye suke wa 'ya'yansu. Duk abin da zai zame maka alkhairi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka, duk kuma abin da zai zame maka sharri manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai da ya hana ka, ya tsoratar da kai gaburan aikata shi. Da haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa lallai duk wanda ya kasance cikin sha'anin addini to Allah madaukakin sarki yana ba shi karamci da rayuwa da bayan rayuwa. Da haka ya ce thumma uhya thumma uqtal thumma uhya thumma uqtal. Nayi burin in mutuwar shahada, a raya ni in sake mutuwa, a raya ni a sake kashe ni, a raya ni a sake kashe ni. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Jihad min al-Iman, Kitabul Iman, babun al-jihad min al-iman. Akwai hadisai guda biyu, bari mu sauri mu karasa su. Hadisi mai lamba ta 1230, hadisi Abi Hurairah radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takaffala Allahu liman jahada fi sabili, Allah ya ɗauki dawainiya ga duk wanda yayi jihadi dan ɗaukaka addinin Allah, la yukhrijuhu illa al-jihadu fi sabilihi, ba abin da ya fito da shi daga gidansa sai jihadi dan taimakon addinin Allah. Sawa'an jihadi ne na neman ilimi, jihadi ne na neman halal, jihadi ne na yaƙar wanda ba musulmi ba dan ya zama musulmi in buƙata haka ta taso, a'a jihadi ne na bawa daular musulunci da musulmai kariya, a'a jihadi ne da ma'anar wa'azin maguzawa da shigo da su musulunci, a'a jihadi ne da ma'anar debate da wanda ba musulmi ba dan a fahimtar da su musulunci, duk wannan yana shiga. To Allah ya ɗauki nauyi na duk wanda yayi wannan, wa tasdiqu kalimatihi, kuma yayi shi dan gaskata kalmomin Allah, ma'ana ayoyi da hadisai da suka yi bayani dan yadda da su. To Allah ya ɗauki nauyin bi ayyudkhilahu aljannata, zai shigar da mai wannan aiki aljanna, aw yarji'ahu ila maskanihi, ko in ya ga dama ya dawo da shi gidansa, allazi kharaja minhu, wanda ya fita daga ciki, min ajarin aw ganima, da lada ko da ganima ko da duka guda biyun. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabu fardil khumusi, babun qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, babu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam uhillat lana al-ghanaim, babun qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam uhillat lana al-ghanaim. Hadisi mai lamba ta 1231, hadisi Abi Huraira, hadisin Abu Huraira, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu kalmin yuklamuhu almuslimu fi sabilillah yakunu yawm alqiyamati ka hayatiha idha idh tu'inat tafajjaru daman al-lawnu lawnu ad-dami wal 'arfu 'arfu al-miski. Manzo Allah ya ce kullu kalmin, duk wani rauni, alkalmu a larabci shine rauni, miki, ciwo. To duk wani rauni ko ciwo ko miki da mutum zai ji a cikin hidimar addini, an gane ko? Shi yasa a wata ƙira'ar faɗin Allah madaukakin sarki Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan, cikin suratul namli, tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Allah ya ce wa idza waqa alqawlu alaihim, idan alƙawarin mu na tashin alkiyama lokacin sa yayi ya sauka akan mutane, akhrajna lahum dabbatan min al-ardi, za mu fitar musu da wata dabba a ban kasa, wanda wasu malamai sun ce wata taguwa ce, waɗansu sun ce taguwar Annabi Salihu ce Allah zai dawo da ita. To wannan taguwar da za ta dawo, in itan ce, in ma wata dabba ce da Allah ya ce zai fito da ita a ƙarshen duniya, me za ta zo ta yi? Sai Allah ya ce tukallimuhum, za ta zo ta ne wa mutane kalimu. Malamai suke fassara guda biyu, wasu suka ce tukallimuhum daga alkalam, za ta rinƙa yi musu magana. Kaga raƙumi ya zo yana magana, yana cewa kai wani ɗan aljanna ne, kai kuma wani ɗan wuta ne, kai wani ɗan aljanna ne, kai kuma wani ɗan wuta ne. An gane ko? Me yasa Allah zai yi haka? Yace annan nasu kanu bi ayatina la yuqinun, domin mutane har a wannan lokacin ba su gama sakankancewa alkiyama za ta tashi ba. To dan mu daɗa nuna musu ba makawa, sai mu nuna musu wani abin da ba su saba gani ba na yau da gobe. Dabba ma ta zo tana gaya musu cewa alkiyaman nan fa ta kusa, kai wani ma aljanna zaka shiga, kai wani wuta zaka shiga. Wannan a ɗaya daga cikin tafsirai. Akwai tafsirin an tukallimuhum, ta ne musu rauni, shi raunin a matsayin sitam ne, ta ne musu alama. Dan aljanna a goshinsa ta yi masa wani sitam wanda zai fitar masa da wani abu mai kamar rauni amma alama ce, shine tukallimuhum min alkalim, bi ma'ana tajrahuhum. An gane ko? Shine wani ya ce darattul baba hatta kallamatni, falamma kallamatni kallamatni, faqultu yasma'ila sabran, faqalat yasma'ila sabra. Yace wai darattul baba, na kwankwasa ƙofa, hatta kallamatni, har sai da ƙofar ta yi min rauni saboda bugawa. Ka san kana ta buga ƙofa ba buɗe ba, za ka ji hannunka ya fara mai ciwo, in baka yasa ba ma sai ya fashe. Wai wani ne ya zo gidan budurwarsa sai kwankwasa ƙofa, yayi ta buga, ta yi buris da shi, ta ki buɗewa. Shine ya ce darattul baba, na buga ƙofa, hatta kallamati, har sai da ƙofar ta yi min rauni, falamma kallamatni kallamatni, yayin da ƙofar ta yi min rauni sannan kuma ta fito ita kuma ta yi min magana. Fa qultu, sai na ce da ita yasma, yayi abin da ake kira da at-tarkhim, ya ke Asma'u. A madadin ya ce ya Asma'u sai ya ce yasma. Larabawa suna wannan, shi ake kira da tarkhimi. Ila sabri, haƙuri na ya ƙare, wannan wulaƙancin ya isa haka. Faqalat, ita kuma sai ta ce da shi yasma, shi ma Isma'il sunansa, ya kai Isma'ila sabran, a dai ci gaba da haƙuri. Da haka manzo Allah ya ce kullu kalmin, duk wani rauni, yuklamuhu, da aka yi wa mai jihadi shi, sawa'an a wajen tafiyar wa'azi ne aka yi haɗari ka karye, ko a wajen aikin agaji ne ka ji ciwo, ko a wajen neman ilimi ne ka samu matsala, ko a wajen jihadi ne aka cire maka kafa, ko dai wani abu makamancin haka. Manzo Allah ya ce kullu kalimin yuklamuhu, kowane irin rauni da aka yi wa mutum almuslimu musulmi, fi sabilillahi, a cikin hidimar Allah, yakunu yawmal qiyamati, wannan raunin zai kasance a ranar tashin alkiyama, ka hayatiha idh tu'inat, kamar yadda aka yi maka shi lokacin da aka yi maka. Yanzu wani a duniya a wajen harkar wa'azi ko harkar da'awa an ji masa rauni, wani an cire masa hannu, wani a kaza, ciwon ya ma warke. To amma a ranar lahira dan Allah ya girmama ka, zai dawo maka da ciwon ɗanye da jininsa shar-shar yana zuba. Amma sai dai dan a karrama ka ne, ba dan a wulaƙanta ka ba, dan a nuna ga wata hidima da kai wa addini, to da ka ga sakamakon da za a yi maka. An gane ko? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce raunin zai dawo ɗanyensa kamar yadda aka yi masa shi lokacin da aka yi masa. Tafajjaru daman, yana furzar da jini, ma'ana jinin yana zuba. Allaunu launu dami, kalar a ganin ido kala ce irin ta jini, amma wal arfu arful miski, kanshin kuma kanshin turaren almiski ne, jinin ba zai rinka karni irin na jini ba. An gane ko? To da haka wannan karamci ne da Allah subhanahu wataala yake wa duk wanda ya samu wani rauni cikin hidimar addini. Hakan kuma ba yana nufin ka je kai wa kanka da kanka rauni ba. Akwai sahabin da ya ji falala irin wannan, kawai sai ya je ya Ana jihadi kawai sai je saboda wai a ce dai yayi shahada, ya kafa takobi ya faɗa kai. Sahabbai suka zo suna yaba wa bajintarsa, aiko yayi shahada. Dan mutumin da ya mutuwa shahada aka kashe shi a filin